A cikin waya yana da bambanci da Qur'ani da a cikin mushaf. A waya yana halatta abubuwa da yawa wanda baya halatta ga mushaf. Yanzu baya halatta ka ɗauki in Qur'ani mushaf ka shiga da shi cikin toilet, baya halatta. Amma wayar ka ko akwai Qur'ani cikin, kana iya shiga da ita cikin toilet. Saboda me? Saboda hukuncin Qur'anin da a cikin waya kamar wanda a cikin kai ne. Ba a cewa in ka haddace Qur'ani ba ka shiga cikin toilet saboda akwai Qur'ani. Saboda me? Yanzu an fashe kanka ba a ganin Qur'ani. Waya ma in ka fashe ta baka ganin Qur'ani. A iska yake, yadda a kanka haka yake, yadda yake a kanka haka yake a cikin waya. Amma nan da ka buɗa zaka gani, da ka buɗa zaka gani, zaka iya taɓa shi, zaka iya komai, zaka iya yagi inda yake, zaka iya, amma a waya duk baka iya wannan, kamar wanda a cikin kai ne. Don haka mai haila tana iya ɗaukar wayarta ko akwai Qur'ani. Mai janaba ina iya taɓa waya ta ko akwai Qur'ani ciki, domin matsayinta, domin yana halatta mutum ya haddace Qur'ani ko ya haddace wasu surori na Qur'ani kuma ya zan tana haila, kuma ya zan yana da janaba, kuma ya zan bai da tsarki, kuma ya zan yana shiga toilet. Don haka shine matsayin Qur'anin waya, za ta iya karanta daga wayarta, kuma hakan ya fi fita daga cikin saɓani